Izala da aka kafa mai rijista. Kusan zan ce ina cikin mutanen farko wanne ma abin ya bamu mamaki. An gayyace ni wata walima a Azare, kusa da gidan tsohon sakataren gwamnati, wane ne? Yayale Ahmad. A shekaran da ƙungiya ta rabu, 1990, Aminu Sale. To sai aka sauke kusa da gidan shi. Lokacin ya saya musu wata mota Hiace. A jikin motar, ina jin da kanshi yasa aka rubuta "Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, founded by Sheikh Ismail Idris", wanda ba wannan a Izala. Da na ga wannan motar na ce, "Ah, wannan wace ƙungiya ce?" Kuma aka ce Izalan mutanen Malam Sama'ila ne. Saboda haka kun ga akwai bambanci tsakanin Jama'atu, asalin ma mai suna akwai mistake, Jama'atu Izalatul Biɗa aka ce, shine asalin sunan ƙungiyar, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Karatu ne gyara, kuma wanda ya fara kawo gyaran shine Abubakar Tureta, Allah ya gafarta mishi. Yace yaya ana da min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma shugaban majalisar malamai JIBWIS Nigeria reshen ta ƙasa baki ɗaya, da 'yan majalisa, babban trustee, shugaban working committee na ƙasa, assalamu da sauran 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina fatan a yi mun afuwa. Dalilin da na yi sha'awar in ɗan ba da gudunmawa, kasancewa na mutumin Bukur, inda aka kyankyashe ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, hatta ƙungiyar agaji ta ƙasa mutum takwas da suka kafa ta a Bukur, yanzu mutum ɗaya rage. To wannan yasa akwai abubuwa na tarihi wanda sun faru a Bukur wanda kuma ba su yaɗu a ko'ina ba. A tsakani da Allah, kamar yadda Sheikh Habibu Yahaya Ƙaura ya faɗa, wannan tarihi ne tabbatacce wanda ya sami ya wuce ma pass mark. In za a ba da maki sai dai a ce mumtaz, domin duk abubuwan da aka faɗa abubuwa ne da suke da asali, suke da tushe. To abubuwa uku da nake so in ƙara shine, na farko, kamar yadda dokta ya faɗa, Sheikh Yahaya Bom, Allah ya gafarta mishi, lokacin da aka fara wa'azi na Izala ya zama mataimakin, kamar mataimaki ne na Sheikh Ismail Idris wurin wa'azi, ba wai matsayi ba, saboda shi har ana kiran shi Gumin Plateau, domin yana wa'azi za ka ɗauka Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne muryar shi. To amma daga ƙarshe ya bar Izala kuma saboda wani dalili wanda ba zan iya faɗa a nan ba, zai zama akwai cin fuska. Wani ne ya mishi wani abu da ya bar ƙungiyar, kuma Allah ya sa ba zai mutu a Izala ɗin ba, Allah ya gafarta mishi. Abu na biyu da nake so in faɗa shine wa'azin ƙasa da ake Asabar da Lahadi. Sheikh Ismail Idris yana wa'azi a gidan Alhaji Lawan Mai Suga a bayan Kwararrafa a Jos. To sai lokacin da Alhaji Musa Mai Gandu ya zama shugaba, sai suna ɗauko shi ya zo Bukur ranar Asabar da Lahadi yana wa'azi. Ƙarshe ma aka dawo da shi Bukur gaba ɗaya da zama. To wannan wa'azi da yake na Asabar da Lahadi a makarantar Islamiyya ta Bukur, su firamare ce, sunanta Islamiyya Primary School, sai ya zama sai aka fara gayyatan shi. Farko an gayyace shi zuwa kasuwan Ali a Mangu, a nan ne ma har aka kusan kashe mutane da suka je gyara filin. To daga nan aka gayyace shi zuwa Fancin, zuwa Wasai, zuwa Kurgui. To daga nan sai ya zama wa'azin ƙasa Asabar da Lahadi, asalin wa'azin cikin garin Bukur ne. Sannan wa'azi da Sheikh Ismail Idris yake a lokacin ɗariƙa ce kawai, ba maganan sauran sunnoni. Duk makabaloli da aka yi na manyan malamai, a nan masallacin ƙofar gidan Baba Tando ake zuwa a sami Sheikh Ismail Idris a yi muƙabala. To Malam Abubakar Zaria, Allah ya gafarta mishi, shi ne lokacin da ya zo suka yi muƙabala da Sheikh Ismail Idris ya fahimci sunna. To a lokacin ana wani competition a Bukur, In ana taron suna, sai a yi ta sanarwa a ce 'yan Izala mu fi 'yan ɗariƙa yawa wurin taron suna. To sai Abubakar Zaria ya miƙe da aka ba da irin wannan sanarwa, ya ce, "Malam, ya kuna abin nan, kuna maganar sunna, a ce ana taron suna?" Sai Sheikh Ismail Idris ce, "To gara da kuka ji daga bakin wani." Daga nan aka fara yakan taron suna. Sannan ƙarshe, abin da shi dokta ya faɗa na kafa wata ƙungiya saɓanin Izala da aka kafa mai rijista, kusan zan ce ina cikin mutanen farko wanne ma abin ya bamu mamaki. An gayyace ni wata walima a Azare, kusa da gidan tsohon sakataren gwamnati, wane ne, Yayale Ahmad, a shekaran da ƙungiya ta rabu, 1992, Aminu Sale. To sai aka sauke kusa da gidan shi. Lokacin ya saya musu wata mota Hiace. A jikin motar, ina jin da kanshi yasa aka rubuta "Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, founded by Sheikh Ismail Idris", wanda ba wannan a Izala. Da na ga wannan motar na ce, "Ah, wannan wace ƙungiya ce?" Kuma aka ce Izalan mutanen Malam Sama'ila ne. Saboda haka kun ga akwai bambanci tsakanin Jama'atu, asalin ma mai suna akwai mistake, Jama'atu Izalatul Biɗa aka ce, shine asalin sunan ƙungiyar, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Karatu ne ya gyara, kuma wanda ya fara kawo gyaran shine Abubakar Tureta, Allah ya gafarta mishi. Ya ce, yaya ana da ilimi za a dinga ce Izalatul Biɗa? Sai dai Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunnati. A Bauchi yayi wannan wa'azin, a ƙofar Sarkin Bauchi. To saboda haka wannan cewa an kafa wata ƙungiya daban ba Izala ba gaskiya ce, domin Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna sunanta kenan har a rijista, wanda John Shagaye ya sa hannu lokacin Babangida. Amma cewa founded by, bayan rabuwan ƙungiya ne aka kafa ta, an mata ma constitution, constitution ɗin ne bai karɓu ba. Saboda haka ina ba da haƙuri, bai kamata in sa baki ba, duk manya suna magana. Allah ya saka da alkhairi.